Hiyal qalbu, ita ce zuciya. To sai a zo a ɗauko bindigogi a liƙe a gefen hanya, wannan ɗamara, wannan jirgin saman yaƙi, wannan kaza. A da ma gyara zuciya aka yi, wallahi da an huta wahala. Ƙasashe da yawa Yahudu da Turawa sun lalata ƙasar, sun hana a koya wa mutanen ƙasar imani da Allah, al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Da an yi haka da duniya ta huta. Sai bature ya zo ya ce a zo za a buɗe makaranta, za a samu yan certificate ɗin gama renon yara, gama firamare, gama sakandare, gama diploma, gama NCE, gama digirin farko, gama na biyu, gama na uku, za ka zama farofesa, ka zama farofesa, farofesoshi. Ya ce kai wannan ba za a je karatu. Sai ya ce amma a ciki banda sunan Allah. To ba magana kuwa, wallahi tallahi ba magana kuwa. Na fi shekara 30 ina zuwa masallacin nan ina wa'azi. Haka ne? Biyo malami na a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, muna kewaye da shi yana wa'azin. Har wata ran da ransa da lafiyarsa ya ce Alhaji Sani ku je ku yi wa'azi. An yi haka. Tun da nake ba ranar da na zo nan na ga wani ya riƙe wuyan wani. Yaya ne aka ce ya masata? Babu. Wallahi tallahi zuciya ce ta gyaru. To ni ba zan ba da umarni a je gidan giya ba dan ba kyau. Ba zan ci a je Suleiman ba dan ba kyau. Yawa ba zan je gidan da ake rawan maulidi ba dan ba kyau. Yawa ba zan ce a je gidan karuwai ba dan ba kyau. Ba zan ce ku je ku dinga gantsarewa kuna dukan ƙwallo ba dan ba kyau. Gaba ɗaya ba kyau, sai dai soja ne zai koyi wato tarwatsa macaccen jini ya fita ya zarya ya nan ya gumi wannan da kyau. To me yasa wayannan guraren ban faɗa ba? Da a can ne da an sace maka waya, da a gidan waya ne da an yi kokawa, wato gidan giya, da a gidan karuwa ne da ka ga mutum ƙarami na zagin babba, da a gidan 'yan caca ne da ka ga an raba rana wani ya naushe wani ya kada shi har ƙas. Amma ga masallacin nan mutum miliyan nawa ne a nan yau, Allahu ya alamu. Amma ba mu taɓa raba faɗa ko an kama hannun wani a aljihu zai sata ba. Don me? Ana karantar da gyaran zuciya. Ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Ko ya'ya kake da su ko mata, madadin kana wani buzurai ka shiga gida wanda ne kana zage-zage, karantar da su a gyara zuciyar mata, za ku zauna lafiya in Allah da. Gyara zuciyar ɗanka da ‘yarka, ya za a yi su gyaru? Da sunan Allah. Allah ka taimake mu. Ya za na hauka. Wani ya je zangon karatu na farko ya biya miliyan 1, za a karantar da ɗansa a Turai, ga kuɗin jirgin sama, amma a ciki ba gyaran zuciya. In ya tafi baya shan taba, tana yiwa ya dawo yana shan giya. Ga kuɗi an kashe na banza. Allah ya mana tsari. Ala ku saurara, inna fil jasadi mudghatan, tabbas cikin jiki akwai wata irin tsoka, idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Ita ce zuciya. A garin nan an ce sharba, sai na ce to da ka in tafi da in dawo wanne ne na fi zama shar? Sai aka ce ai yanzu ka fi zama shar. To ba wani cin abinci ne na yafi na daɗin ba.
Amma ni na ga alheri ganin ido na. Ka ga mutum iya ganin ka gaba ɗaya, ko ya ɗauko abu ya baka na sha, za ka sha don ka san ba giya ce, ka san ba kayan sata ba ne. Duk inda kake son ka je, ba za a ce maka hankali da kidnapper ba. Da idan da za ka ga ana ta mota mota tana tsayawa ta ba da hanya, ai ta sauƙi gasasshiyar kaza da shinkafa na kanshi, ana ce fi sabilillahi. Ba wanda zai kaya wani ƙaba ko ya gurɗa shi. Salahal qalbu wa salahal jasadu kulluhu. To kai ka zauna gurin da baka je rabon faɗa ba, baka ji wani yayi ashar ba, baka ga yadda aka kori yan caca ba, a ce maka hanyar can da yan fashi da makami ba, ba a ce akwai munafukai ba, ba ce dan Allah tsakanin murjewa da ƙeƙashewa ai za a yi ɗaya. To murjewa ta ba da banza ba. Ƙasar musulunci, cibiyar musulunci, ƙasar gaskiya. Ƙasar ne in wa'azi ya wa'azi, wani gurin in na tashi zan nuna wayansu mutanen, na ga da ɗan nauyi nauyi ba na faɗan suna, sai in yi nuni in wuce. Daga cikin irin nunin da na kan yi, na san wanda ya sa aka daddaki mutanenmu lokacin corona. To kuma na san yana da basira, na san yayin Muslim Muslim a jiharsa. To idan na dubi alherinsa, na tuna kuma gashi ya yi wauta, sai in ce birgimar hankaka, kowa ya ga baƙinka zai ga farinka. Ina da wannan a Najeriya, kuma kun san shi. To ina da irinsu a Maka, shi ma kun san su. To birgimar hankakan Maka sai ya ce to in Allah ya yarda ƙasar Gabas ta Tsakiya, Middle East, ya ce mun daina ɗaukan bindiga muna harbin 'yan uwanmu. Ya ce bature ya ziga ka, kana musulmi, kana balarabe, ko kana bafaranshe musulmi, ko kana ba amurke musulmi, ko kana bahaushe musulmi, a ganka da bindiga da ina za ka ce za ka harbin musulmi ɗan uwanka. Ya ce insha Allahu mun daina wannan. Kowa ya ga bakinka zai ga farinka. Ina da shi a Najeriya, ina da shi a Saudiya, ina da shi a Masar, ina da shi a Kano, ina da su da yawa. Birgima hankaka, kowa ya ga bakinka zai ga farinka. Ya ce a ƙasashen duniya mun daina faɗa. Sai ya ce to kai kana wannan magana, ga ku a Saudi Arabia, ga shi an Iran, ai ba kwa ga maciji da su in ta ɗauro. Ga mutanen Qatar kuna a saƙala da su wani lokacin. Ya ce duk ba za mu yadda ba. Ya ce da kaina zan gayyaci Iran mu zauna ne don zaman lafiya, ne don addinin musulunci. Zan gayyaci Qatar ne don zaman lafiya, ne don ci gaba addinin musulunci. Ya ce ba za mu ƙara faɗa mu harbi junanmu ba in Allah ya yarda. Don Allah, tsakanin alheri da ɗayan me yayi? Allah ya ƙara mar alheri da albarka. Birgimar hankaka, kowa ya ga baƙinka zai ga farinka. Na ce ina da su a ƙasashe da yawa. To ina da 'yan birgima hankaka a majalisar dattijan Najeriya, ina da su a majalisar dokokin Najeriya, ina da su a majalisa ta House of Assembly na Najeriya. Ina da birgimar hankaka, kowa ya ga baƙinka zai ga farinka. 'Yan majalisa ta Najeriya, birgimar hankaka, kowa ya ga baƙinka zai ga farinka. Sun zauna sun ce duk wanda ya ci kuɗin corona Ya kassara mana ƙasa, a kawo list ɗinsu, sai ya zo gaban majalisa ya yi bayani, wai an ce sun yi. To in na ce musu birgimar hankaka, kowa ya ga bakinka zai ga farinka, a gani na na yi daidai. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara, Allah ya ƙara ɗora mu akan daidai, Allah ya raba Najeriya da masifu na duniya da na lahira. Jama'a, wato gaskiya Najeriya ba ƙaramar ƙasa ba ce, amma sai na daɗa gama ƙara faɗan maka a tafiyar nan da na bayan wani lokaci na fara karatu Alƙur'ani da sai da na sauka. Kaga raguwar aiki da yawan cewa ana sallama kaza, na ci ribarsa. Kai, alheri sai maka. Duk inda ka duba musulmi ne millions, kowa ransa an wanke garau, yawa kansa addu'a, yawa mahaifansa, yawa mata, ‘'ya'ya. Ni dai na tabbatar muku, nawa kaina, nawa mahaifana, na muku, nawa ƙasar mu, nawa shugaban ƙasa, nawa 'yan majalisar Najeriya. Allah ka taimake mu da alherin duniya da lahira. Allah ka ƙarfafi gwamnati Muslim Muslim da ikonka. Zan faɗa ba ai yanzu, zan faɗa ba a tsorata, an riga an saba, ko ba ka ba? Wallahi na mana addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Jama'a, za ku ga mun nacewa addu'a, to da hujjojinmu. To wanda ka je ya soki addu'a, tattara naka ya naka ka gudu ka bashi. Masifa ta samu mai gudun addu'a, masifa ta samu mai sukan addu'a, masifa ta samu wanda yake ce kar a ɗaga hannu in za a yi addu'a, masifa ta samu wanda yake ce kar a shafa in an ɗaga hannun, duk da addu'ar yake faɗa. Ko ba ta ba ba ce? To wannan aya ai ta Alƙur'ani ce, maimaita.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Jama'a, alarama, kar ka ɗora wa yaro ta nauyi da yawa. Da wanda alarama ya karanta da wanda alarama ya tuna mar, surorin daban-daban ne. To dan kar ku ce daga wannan sai wannan. To faɗi taka ta farkon, sai ka faɗi ta malam.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ya ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, as-sadiqul masduq, yace: wa qala rabbukum ud'uni, kuma ubangijinku talikai gaba ɗaya ya ce ku yi addu'a, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Ka jama'a, mun kama dahir. Jama'a, ƙara roƙon Allah, Allah ka sa duka mu 'yan aljanna firdaus ne da rahamarka. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka karɓi rayuwar mu muna musulmi masu imani. Allah ka karɓi ranmu muna cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa kaburan mu su zamanto dausayi daga dausayin aljanna. Allah, ranar tashi alƙiyama ka ɗaga darajojin mu, ka shigar da mu aljanna ka ta firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Allah, duk wanda bai gane musulunci ba, Allah ka buɗe masa ƙofa ya tuba.
Mu gudu tare mu tsira tare. Allah kar ka bar mutane cikin kafirci, ka tausaya ya Allah. Allah kar ka bar mutane cikin munafunci, ka tausaya ya Allah. Allah kar ka bar mutane cikin fasikanci, Allah ka tausaya. Allah ka haɗa mu akan hanyar addinin ka madaidaiciya. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wallahi wannan addu'a ta kai addu'a. Insha Allah za mu ci gajiyar ta duniya da lahira. Allah ka karɓa mana. Allah baya saba alƙawari, ya ce in ku roƙi ni zan amsa muku. Bai alƙawari ba, to baya saba alƙawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Tabbas Allah baya saba alƙawari. Allah ka samu wayi gari a gidan aljannar firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Ka jama'a mun kama dahir, Allah ya taimake mu. To kun ga Allah ne ya ce mu yi addu'a. Wallahi da wanda ya zo yana nema ya soki addu'a, in kana gurin tashi ka gudu, domin shi kuma tsinuwa Allah ta kama shi. Wa wanda yake girman kai ya hana shi ya roƙi Allah, ko ba da ka ba ne fa. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle wanda suke girman kai an ibadati, gabarin bauta min da addu'a, sun karkansu da kansu. Masanin kowa da komai, masanin duniya da lahira, wanda da duniya da lahira da ko ina da komai nasa ne, ya faɗi da za su ƙare a lahira marasa yin addu'a. Sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah tsaye mu. Kar ku yarda da masu sukan addu'a, masifarsu ta ishe su. Sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah bana tsari. To Allah ba musulmi, ni da na gano daga cikin alherai malam, Allah ya karɓa mana addu'a, ya ƙwace gwamnatin waɗanda suka cuce mu. An dawo mana da gwamnatin mu ta jihar Filato, amma labari ne haka ne ba a nan muka roƙi Allah ba, abokan tafiya ta, amma ka kafin a yi zaɓe da bayan a yi zaɓe, wallahi da na cewa abokan tafiya da ce mu roƙi Allah, ba mu da wata sauran dabara. Na ce kuɗi ba zai wannan aikin ba, mulki ba zai wannan aikin ba, waye ba zai wannan aikin ba. Allah ka ɗora mu akan daidai. Aka ya wa za a zaɓa? Na ce sai lokacin yayi. Na ce ni dai na addu'a Allah ɗora mu akan daidai. To kai in dai za ka yi wa kanka kyakkyawar fasara kamar yadda nake wa kaina kyakkyawar fasara, ani inda Allah ya ɗora min to shine daidai din. Dan me na roƙe shi kuma ya ce mun roƙa zai amsa, ya ce baya saba alƙawari kuma baya yi. To wallahi da roƙon Allah gwamnatin Muslim Muslim Black flag menene flag bearer Ahmad Bola Tinubu ya ci, wallahi da addu'a ne. In kun ce kuɗinsa ne, to nawa ya ci a Legas? Ko masu kuɗi ne suka juya gwamnati? Abila ne aka ci? Wancan yamayin ba da ya kai ƙara sai ce ai ba a ci Abila ba. Ai ce to Abila ba ita ce Najeriya gaba ɗaya ba. Zo in kai jahili ne, ga kundin tsarin mulki ya ci. La mani lima a aba wala mu'tiya lima mana'a. In dai aka ce Allah ne ya bayar, to mu sha ruwan sanyi mu huta. La mani'a, ba wanda ya sai hana. Wallahi ba dan Allah ne mai bayarwa ba, da an ƙwace mana gwamnatin jihar Filato. Ba dan Allah ne mai bayarwa ba, guraren da aka yi kitimurmura, wani wawan inyamuri wai ya shiga Abuja, ya zo ce wai zai ruɗi dukkan kiristoci da maza da mata, wai a zo a cuci musulmin Jos. Na ce kula da shi, mu mun kama dashe, mu roƙi Allah ya gani. Da muka roƙi Allah ɗin, yanzu gwamnatin Filato ba ta mu bace, za mu ce. Kaga wanda ya tsaya Neman zaɓen ba shi ne ake ce nan tawaye, wato nan gari ya waye, ko in kuma da fasara sai su mana. To yanzu an ce shi ne gwamna, ko da zanga-zanga da murɗiya, su wanda suka yi murɗiya ta kai musu yan cewa za su yi zanga-zanga ɗin ta yiwu. Allah ya saka wa GOC da alheri, Allah ya saka wa kwamishinan 'yan sandan Filato da na sauran ƙasa da alheri, Allah ya saka wa 'yan sanda da sojoji da alheri. Birgimar hankaka, kowa ya ga baƙinka. Kai alƙalai gaskiya na Najeriya sun fa kama tuta. Allah ya muku albarka, Allah ya sa dawan ku ku fito a ƙabin fil janna. Wallahi da darajar ma'aikatar shari'a wata 3 da suka wuce da darajar ma'aikatar Najeriya a yanzu, wani lokacin sun fi wani lokacin daraja. Yaushe ne suka fi daraja? To Allah ya sa ƙabin fil janna su yawa. Kar ka yadda ka ɓata ma'aikatarka. Mu masu wa'azi kuma yi gaskiya. Shugaban ƙasa, ku yi gaskiya. Alƙalai, ku yi gaskiya. Sojoji, ku yi gaskiya. ‘Yan sanda, ku yi gaskiya. Matasa, ku yi gaskiya. Iyaye maza da mata, mu yi gaskiya. Wanda ya yi gaskiya na tare da Allah ne. Allah baya barin nasa. Idan marasa gaskiya suka zo, zai ce a kama 'ya'yan musulmi a je a yanka a ci. Wanda ya ce ana haka, an kama wani inyamuri akan iyakar Filato da Nasarawa, ya ebi 'ya'ya mutum biyar daga jihar Filato zai kai su Anambra da Imo. Abin da ya gaya wa 'yan sanda da yake sun gyaru, suka ce, "Kai, yaya fuskarka daban ta yara daban? Yaya kai baka isa ka haifi yara nan, ina za ka da su?" Kakar kakar kakar, ya ce satuwa yayi inyamuri. Ko ba Fulatani ne ya sata, ko Bahaushe, ko Angas ne, ko Birom ne? Inyamurin ya sata, to a ce Birom, a ce Angas. In an yi haka an yi adalci? Kai, mu gaskiya za mu. Inyamurai ne suka yi satar, ba Birom ba ne. Inyamuri ne, ba Bafullaci ba ne. Inyamuri ne, ba Angas ba ne. Sai a ɓoye an samu mutum biyar. Me za ka tafi da su ka yi? Aina za ka yi? Ce Anambra. Anambra daban jama'a, Kano daban. Anambra daban, Filato daban. Anambra daban, Borno daban. Daga ina ya ce zai je ya sayar da yara? Anambra ɗaya, Imo biyu. Aka ce, "Me za ku yi da su?" Ya ce za a yanka a ci. In ji inyamuri ɓarawan yara daga jihar Filato, bisa ga masu labari. Ko ba yi ba? To yanzu ni na yi laifi kenan? Ni ban yi laifi ba. Ya ce, "To ai kai ka faɗa ne." Sai kuma ban faɗa ba, ai an yi. A can dan in faɗa a zazzage ne, yan corona sun riga ku. Na ce ƙarya ce. Aka ce a zuwa kama ni. Na ce to, aka ce kwamishina na wancan lokacin yana nan. Banda na yanzu fa, kar ku gauraya min labari. Na ce wa Nasiru, ka ganin nan na fara shekaru, ku je ku tambaye su me kira. Suka je suka same, sai wani ya ce masa, ya ce shi inda ya faɗa zan faɗa. Ya ce Sheikh ne, Sheikh Jingir ne ya ce in zo, wai kun ce kuna son ganin sa, kun san jiki da jini. Suka ce shi ne ya zo wakilci muka zo. Ya ce to, sai ya ce masa, "Sheikh, akan maganan da Sheikh Jingir ya faɗa ne, ya ce corona karya ne." Ya ce to, an ce mu je mu kama shi, amma ka san dalili? Ya ce a'a. Ya ce ba wai karyan da ya ce ne ana musu ba. Ya ce kafin ya ce corona karya ne, Obasanjo ma ya ce karya ne. Ya kira wani ma ya ce shi ma ya ce corona karya ne. To me yasa ba ku kama Obasanjo ba, ba ku kama wancan ba? Ya ce shi Sheikh Jingir yana da masu goyon bayansa sun kai miliyan 60. Kuma kuɗi ne ana nema. Shi ne ana so a zo a sayar da allura. To ya ce karya ne. In ji ma'aikaci na tsaro yake gawa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi. In kuna son sunansa, ku je ku sami Sheikh Abdul Nasir, zai faɗa. Ya ce wallahi, ya ce ba wai ya yi wani laifi ba ne. Ya ce to ya bata kuɗi ne, ba za ka samu kuɗi ba. Na ce to ya ne zan yi shiru da baki na don ku kashe mun mutane? Ai sai sa ni ba na mantawa da gurin alheri mai alheri in yayi. Nakan ce muku ni Lalong akwai gunda ya mun alheri. Don an je an yi mitin, aka ce kowa ya je jiharsa ya ce kar a yi sallar Juma'a. Ya ce a kulle coci-coci, a yi bagaye. Don ba don cocin aka yi ba. Sallar Juma'a ce suke jin haushi. Sai birgimar kan hankaka ce shi zai yi. Sai Lalo ya ce ni ba zan yi ba. Haka ce yaya? Ya ce a kowa ya san gidansa. Ya ce ni na san babana ne mai wa'azin Juma'a, ya faɗi sunan. Ya ce yana da imani, ko na fada ba zai yarda ba. Kuma Lalong da ya dawo gida sai ya turo sakatarensa Profesa Ɗanladi Atu gidan da nake. Ya zo ya ce mai girma gwamna ne ya turo in gaya maka an yi wani mugun mitin. Kira gwamnoni za a yi wata mugunta. An ce za a hana sallah, har ma coci ma za a hana waƙe-waƙe. To, ya ce to shi ne gwamna ya ce shi ba zai iya karɓo wannan ba. Ya ce in zo in gaya maka dan da kai kana da imani ba za ka bar sallah ba. Na ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ba ni ɗaya ya gayawa ba, ina gurin da tare da haulata. Na ce na gode wa Allah, ka je ka ce wa gwamna na gode. Allah ya mara albarka. To a gurin mu mu musulmi jama'a, wannan abin da gwamna Lalong ya yi mu a gunmu mai kyau ne. Ka san wani abin mamaki? Sai ga wasu fastoci sun aiko mun har gida, suka ce mun gode. Baka yarda da masallatai ba, mu ma an ce cocin ma ya ce su ma su je su riƙa yi. Suka ce mun gode maka. An yi haka. Ya ka ashe za lokacin nan da na ɗauki wata bulala, masu zage-zagen fiƙihu, masu zage-zagen malama su. Na ce na yi haka da ita, na ce kul. Na ce ga kiristocin masu zo sun ce ƙarya ake yi, ko kai ka zo ko ka zo kana jan aya kana murɗa ta kana zagi na. Na ce kakka sake, ba kyau. Kuma da yake a gani na yana da kirki ya daina. To jama'a, birgimar hankaka, kowa ya ga bakinka zai ga farinka. Yan majalisar Najeriya sun ce duk wanda ya ci kuɗin corona a kai shi gaban su ya yi bayani, jiya ba yau ba. Wayansu yan majalisar da su aka kakkasa aka kakkasa, wayansu kuma sun ce sai kowa ya zo ya yi bayani, amma fa wai in ba haka ba ne ni gaya mun akai. To za ka faɗi gaskiya, komai ta ja maka ka biya. Suka zo suka ce to ba su ma nasu sai sun zo na bayani da kaina. Na ce mu je. Suka ce an ka gaya wa gwamna ma shine chief security na state. Na ce a ni ba zan je gurinsa ba, ba zan mallodi ba, ba zan zo gurin kuku. Muka je, na ce kwamishina gani ya magana da ka faɗa ne magana ka ce corona karya ne. Na ce tabbas. Saboda mai ka faɗa? Na ce dan ƙarya ce.
Kaga ba saboda mai na faɗa zai nuna min ba, sai ya ce ai ba ƙaryar ba ce. Amma tun da ƙaryar ce na faɗa, me ni mai laifi na a irin nawa gani? A ce to shikenan, daga yau ka bar shi haka. Akwai wani babba ya taɓa shugaban ƙasa a Najeriya da wani nasa sai suka su kuma suka aiko min. Sai ce akara makalla, sako ya isa. Cewa da kai ƙarya ce, sako ya isa. Amma muna roƙon abu ɗaya, ka bari a sayar da rigakafi. Na ce a to ni, na ce ai ni ina da gwamnati ne, ni ba ni ne mai bari ko ce a yi ba. Ni dai ni abin da zan ci gaba da faɗa ƙarya ce. Yau to tun da yake nan a nan muka sau hannun juna da su, suna ji sun sani, suna da ransu. To ai ba sai kai wahala ba. Yanzu ina corona, ina cewa kada a yi umara, ina cewa kada a yi aikin hajji, ina cewa wanda shekararsa ta kai 65 ba zai ba. Ni na wuce 65 kuma na je na yi hajji, na yi umara. Allah ya taimaki gaskiya, ya rushe ƙarya. Kuma a Makan ma an samu masu yaƙi da Amerika. Birgimar hankaka, kowa ya ga baƙinka zai ga farinka. Ya ce ba za a sake yadda da yaƙe-yaƙe a Gabas ta Tsakiya ba. Ya ce musulmi mu haɗa kai, bindigar mu banda jikin mai imani. Sisi sai ya ansa, ya ce zan nuna wa duniya jirgin sama da Masar ta ƙera ta mallaka da bindigogin da muka ƙera. Ya ce sai mun shafe Isra'ila, in ji Sisi. Da ya dinga an tuyo jirage ana gani, kayan aka ce akwai su a duniya ma sai ka ce babu. Ya ce mun yi shiru ne sai mun share shegu, in ji Sisi. Sisi daban, Muhammadu Sani daban, amma ni da ya faɗa na faɗa. To da mun samu hakan. To ana wani irin labari, Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana labari fa mun ji mu musulmi. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ji Allah, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya. Allah mun bayar da gaskiya, wannan kira ya shafe mu, mun ma kanmu kyakkyawan zato. In ja'akum fasiqun binaba'in, in wani wanda ba annabi bai zo muku da wani irin labari, tunda ba annabi bane, ba ta bayyana, ku bincika. Ga abin da Allah ke kare mu kar mu faɗa, an tusibu qauman bi jahalati, kar ku je ku samu wasu mutane kan rashin sani dan labarin da baka tantance ba. Wa tubihu, sai ku wayi gari, alama fa'altum, dangane da abin da ku aikata na ɗanyen hukunci akan kun ɗora shi a labaran da ba dahir, nadimin, sai ku zama kuna yan da kun sani. Akwai magana bincika labari ko babu? To jama'a, ni ga wani fa abin da nake ji a labaran yaƙin Gaza da Isra'ila. To a cikin abin da mu al'ummar musulmi da sauran mutanen Falastinu da duniya suke cewa lallai a raba ƙasa, a kore hauren baƙi, a baiwa mutanen Gaza yankinsu, ko babu? A raba da su da wa aka ce? Da su da Isra'ila. To a gurin American da sauran ƙasashen akan naɗa ambasado a tura Gaza ko ana turawa Isra'ila? To wacce ce aka ɗauke ta ƙasa mai zaman kanta? Isra'ila ko? To kaga Gaza wani yanki ne, Isra'ila kuma ƙasa mai zaman kanta. To sai kuma ana ce da Gaza da Isra'ila kenan, da ‘yar wata unguwa da wata ƙasa.
Ko za mu iya fahimtar wannan ba? To mun da yadda muka san faɗa ne sai ce ƙasa da ƙasa. A to ƙasa da ɗan wani yanki. Gaza, Isra'ila. Sai ga wani abu, su mutanen Gaza ba sa ce mun kashe kaza, mun kama kaza, sai su fiyo. Suna da wani hali irin na kibiya. Don da kibiya da bindiga suna da bambancin ra'ayi. Yawa, ita bindiga sai ta ce durum, ko ta samu ko bata samu ba, durum. Ke bindiga kin samu ne? Ta ce durum. Amma ita kibiya ta ce banda ni a magana. Ta ce kwa ji ƙarar na samu a bakin wanda na samu. Idan aka harba bindiga in ta yi zara ta samu, sai mutum ya ce hak, to an ji ƙarar, amma a bakin kibiya gunda ta kama. Kaga ta fi bindiga wato ba da labarin gaskiya. Ita ta ce daren, ashe ba ta samu ba. Wannan kuma ta shiru, amma an ji ƙarar daren ɗin a bakin wanda ta samu. To sai mutanen Gaza sai suka ɗauki ra'ayin bindiga, suka ce banda mu a surutu. Suka ɗau ra'ayin kibiya. Sai mu ji ‘yan Gaza ba su ce mun kashe kaza, mun yi kaza ba. Sai Isra'ila ta ce an kama musu janar 5. A bakin Gaza muka ji ko a bakin Isra'ila? To kaga kibiya a bakin wanda ta taba aka ji. An kama wa Isra'ila janar 5, in ji Isra'ila. Gaza bakinta nata. Shiru. Isra'ila ta sake ce an kama mata sojan da za a ɗaga a jinjina a dire, an kame mata 200 bugawa a kwana ɗaya. Gaza shiru. A'a. Sai ce Isra'ila ta sake ce an kashe mata Bayahude 1000, wai hada 200 ko 300 kamar yadda ake labarin yake iso mu. A bakin wato a bakin inda ta kama Isra'ila. Ita kuma Gaza ba ta faɗan na inda ta taɓa. Sai an kashe mana mutum shida kan iyaka. Shikenan, wai ɗan ana ce yana wasa 'yan dambe, zai nuna wani rago ya zo yana ihu, yana wata ya guri, yana kaɗa aka yau da menene. Da aka raba rana sai naushe turmi. Kai wannan ɗan dambe, to in ce akwai ƙwazo, ko kuma da ya ihu ya ihu da yake bai da addini, sai ya naushe budurwa. Ina ɗan dambe? To da Isra'ila ta ce an kama mata janar 5, sojan ɗagawa a dire a Isra'ila 200, Bayahude 2,200 a cikin kwana wajen biyu ba. Ya ce sai ka ce to ko ya kuka ce? Suka ce za su ga motocin su sun kusa bakin iyaka. To so da bakin iyaka da wanda aka shiga ƙasarsa aka kamo, ai da bambanci. Sun kusa bakin iyaka. Aka ce daram, aka ce kun yi harbi? Suka ce an kama makuwa. Suka ce janar 5 ko ba? Suka ce jinjiri a asibiti. Ni a guri na nan gurin akwai abin dubawa. To wata rana idan mun dawo kuma ma sake ci gaba. Allah ka ɗora mu akan daidai. Saboda haka Allah yana taimakon musulunci. Allah mun gode maka, murɗiyar da aka mana a Filato ka karɓo mana. Alƙalai 'yan wuta da suka yi shirme a Nasarawa, Allah ƙadin filijan na sun Allah ya sa sun faɗi gaskiya, an karɓo mana. Labari ake gabani haka ne. To sauran ma Allah karɓo mana. Allah ka karɓo mana Taraba. Allah ka karɓo mana Kano.
Allah ka karɓo, ka dinga tuna mun mana. Allah ya karɓo mana Bauchi, Allah ya karɓo mana Gombe, ku tuna mun. Allah ya karɓo mana Adamawa. Allah, duk wanda yake ka kai ka san komai cutarsa akai, Allah ka karɓo mana. Yawa murɗiyar da aka mana jihar Filato, kujerar mu ta PRP, Allah ka karɓo mana ita. Idan aka ce sai mun yi zaɓe, jama'a, za mu yi zaɓen ko ba za mu yi ba? Za mu yi zaɓe, sai mun ba ku mamaki. Allah ya karɓo mana, ya ba mu kujera a jihar Kogi. Malam, wanda yake ganin mutanen Uke na kaman kaɗan kaɗan da suka dinga danƙara wato ƙuri'a, yadda suka fitar da sama da 100,000, gudun da kafaran suke za su ce 5,000, 50,000. Na ce to, kowai nisan dare. Inna lazina qalu rabbuna Allah thumma taqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah mako mai zuwa Borno, wa'azi mai duguri.